Baba, ka ce akwai wani shawara da za mu yi tare.
Tawakkaltu kenan. Wato abin ya tsaya miki a rai kenan. To Tawakkaltu, ki saurare ni da kunnen basira, ki fahimce ni da kyau. Kowane uba idan ya kalli ‘yarsa ta kai munzilin aure misalin kamar ki, to yana cikin damuwa da tashin hankali. Tawakkaltu, ba na samun barci ko kaɗan a dalilinki.
Subhanallah. Baba, baka bacci saboda ni?
Ƙwarai kuwa, a kullum ina tunanin irin mijin da za ki aura. Kuma ke baki gabatar min da wani ba, sa'an nan kuma babu wani wanda ya zo ya gabatar da kansa. Wannan dalili nake shiga cikin damuwa da tashin hankali. Amma ban sani ba, Tawakkaltu, ko kina da wani wanda ya kwanta miki a rai?
A'a baba, a yanzu dai ba ni da wani saurayi. Amma wannan lamarin na Ubangiji ne. Na san idan lokaci ya yi, masoyin zai fito.
Ƙwarai, wannan lamari na Ubangiji ne. Amma da za ki yadda, Tawakkaltu, sai in gabatar miki da wani wanda na yaba da hankalinsa.
Baba, akwai wani wanda ya dace da ni ne?
Ƙwarai da gaske, akwai matashin da ya dace da ke, mutumin kirki mai ganin girman na gaba da shi a cikin wannan garin.
Baba, wane ne wannan?
Jimrau, ɗan gidan Jauro.
To menene abin wulakanci, Tawakkaltu, dan na tsaya na bayyana miki sirrin da yake cikin zuciyata, kuma ta hakan ne zan cimma burina a kanki? Ina nufin da aure nake son ki, kuma yau ne na samu damar da zan bayyana miki sirrin da yake cikin zuciyata.
Ina ganin baka da kunya, har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Amma fa Tawakkaltu, ki tunani akan abin da Jimrau ya gaya miki.
Kin san Allah, ni fa ban taɓa jin Jimrau ba ko a takalmi ba. Zancensa kamar yadda wucewar shanu yake. Dole ne sai na soka. Zuciyarka cike take da daɗin baki da yaudara. Baka cikin irin samarin da suke tasiri a zuciyata.
Baba Zubair, a dawo lafiya.
Allah ya albarka, Musa. Allah ya ji kan iyaye.
Allahumma amin ya Ubangiji.
Allah ya gafarta musu. Allah ya ma albarka.
Allahumma amin ya Ubangiji.
Kai, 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 kai Musa, me haka? Me a dawo lafiya? Har da Allah ya albarka kana wani cewa amin. Ni wallahi tallahi da wani ya sa min albarka, wallahi gwanda ya dube ni ya zage ni. Sa albarkarsa da ko saman bishiyar nan ba za ta kai ba, ballantana ta je wajen Allah, shine haka kana wani amsa.
Haba mu'allim, na rasa wani irin ƙiyayya da rashin son gaskiya ne irin taka. Bawan Allah nan ɗan uwar mahaifiyarka ne, Akwai dangantaka ta jini a tsakaninku. Ko babu komai mu'allim, ka yi duba zuwa furfura da tsufan da ke a fuskansa. Hakan da kake yi fa ya saba ma wa koyarwar addinin Musulunci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu daraja furfura ko da a fuskan Bayahude ne. Ballantana bawan Allah nan fa musulmi ne, dan uwanka, dan uwana. Yin hakan bai dace da kai ba gaskiya, mu'allim.
Haka ne maganarka, kuma na ji na gamsu. Amma ni ma akwai hadisin da nake da shi wanda zan gaya maka, kuma ka karanta, kuma ina so ka ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga wani abin ƙi, ka hana da hannunka. Idan ba za ka iya hana da hannunka ba, ka hana da harcenka. Idan ba za ka iya ba, ka ƙi shi a zuciyarka, wanda ƙin shi a zuciyarka shi ne mafi rauni. Kuma ka dube ni, zan iya hana da hannuna, sannan zan iya hana da harcena. Mutum yana nan yana ɓata mana tarbiyyar 'ya'ya a gari, an zuba masa ido, an ƙi ɗaukan mataki, ni kuma in sa ido ban ɗau mataki ba ko kuma ban ce komai ba a matsayina na malami, malamin ma na addini, wallahi ba zai yiwu ba.
Musa, kai kenan da karatunka zai ma amfani, da kuma karatunka yake fahimtar da kai abin da kake karantawa. Amma kai ka bi duniya a hankali, domin duniya makaranta ce.
Da ƙarfi zan bi, in za ka zo mu tafi.
Na rasa me Baba Zubori ya tare maka ne a rayuwa ta duniya. Ita shirya daga hannun Allah take. Haba mu'allim.
Mu'allim, baka isa ba. Ka rasa wani zaka ciwo mutunci sai Zubairu, baka ganin mutuncinsa, baka ganin darajar shi. Wai kai mai ilimi, ilimin naka ina ya je? To mu ba ilimin mu, ko ba mu yi karatu ba, mun yi ilimin yawon duniya. Mun zauna a Port Harcourt, Abia, Nsukka, Owerri. Mun zauna a gurin, mun zauna a Obolo, mun zauna Night Mail. Me za ka gaya mana? Me za ka gaya mana sannan ka sa ɗana a gaba? Mu'allim, mu'allim, ife ị na-eme nwa m, ị ga-ahụ ihe ga-emere gị. Ị ga-ahụ ihe ga-emere gị. Onwe onye isiri anya, ọsọsọ nwa m ka ị na-afụ anya. Ihe m na-agwa gị, ihe m na-agwa gị, ị ga-ahụ ihe ga-emere gị. Ọ dị m ka ị na-akpọ iyi.
Umma, me yake faruwa? Wa ya taɓa min ke?
Na yaron nan mu'allim ne. Shi ba a ganin mutuncin kowa, ba a ganin darajar kowa. Wani ilimi, wani karatu ya yi? To ni na iya haɗa sunana, na iya ABCD, na iya 1 2 3. Wani ilimi zai nuna min?
Shikenan, yi haƙuri, yi haƙuri. Mu'allim ɗin nan muna mai uzuri. Yaro ne, akwai ƙuruciya a tattare da shi.
Ọ gịnị ka ị na-agwara m ya haƙuri? Amma hakwara ife ị na-asị ya haƙuri. Isi nwee ndidi, nwee ndidi. Shi ne ya haƙuri, nwee ndidi.
Mun sani, kin san masu ilimi daban, masu karatu daban. Wasu suna yin ilimin ne don su zo su yi ta musu, su ta musu da jama'a, su nuna jama'a su sun san addini. Amma yi haƙuri.
Ọ mụ ka ọ ga-abịa na-akpọ m iyi. Egwu m gburu okongwu ka otu a, ọ bịa na-akpọ m iyi, kpọọ nwa m iyi. Nwere ihe ọ ga-ahụ ya nọ. Ọ ga-ahụ ya, ọ ga-ahụ. Ọ ga-ahụ, Chineke ga-akpọ ya ọkụ.
Yi haƙuri.
Gaskiya Tawakkaltu, da za ki haƙuri, ki bar ma Allah zaɓin komai, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. In kika yi haka, Allah zai miki zaɓi. Kuma kin ga, duk abin da ka bar ma Allah, to zai maka da kyau. Na san ki da kyakkyawar zuciya. In kika sallama ma Allah komai, zai iya bi miki hakkinki.
Hannatu, Ni fa ban taɓa son Jimro ba ko so ɗaya a zuciyata. Kuma abin ban mamaki shine na rasa menene mahaifina ya gani a kan Jimro da ya nace sai na aure shi.
Ba za ki gane ba. Wataƙila mahaifinki ya ga nagartarsa ce, shi yasa ya ce yana so ki aure shi. Kuma ni na ga Jimrau ɗin nan ba mutumin banza ba ne ba. Da za ki yi haƙuri, ki bar wa Allah zaɓi. Kin dai san iyayenmu ba za su taɓa zaɓa mana abin da zai cutar da mu ba. Kowane uba burinsa ya ga ‘yarsa ta auri miji na gari. Allah da kansa yake cewa wani lokaci za mu so abu ya zame mana sharri, wani lokaci kuma mu ƙi abin shi ne alkhairi a gare mu. Amma ni Tawakkaltu, da za ki bi shawarata, kawai ki bar ma Allah komai. Na ga kina da kyakkyawar zuciya, Tawakkaltu.
Hannatu, ɗaya daga cikin abin da yake burge ni a kanki shine iliminki.
Ki haƙuri, ki bi zaɓin mahaifinki.
Allah mai iko, wannan yarinyar a ina take a faɗin garin nan? Amma a ce tana faɗin garin nan ban san ta ba. Gashi gani ɗaya na mata tak, na ji ta kama ni a zuciya, ta dabaibaye min zuciya, ta hargitsa min lissafi. Kai, amma ko 'yar gidan wane ne a faɗin garin nan sai na nemo ta. Kuma shi kanshi mahaifinta zai yi farin ciki a ce ni Mu'allim, ni ina soyayya da 'yarsa zan aure ta. Tunda ni malami ne na addini, ai na san zai ji daɗi ko waye. Yarinya kamar ita ta yi kanta, kalli baƙinta mai kyau tana ta sheƙi. Kai, tabarakallah, masha Allah.
To, wannan shine bayanin da za mu yi dangane da kula da sallah. Ban sani ba ko a cikin ku za a samu na wanda zai tambaya akan karatun da muka yi na sallah ko kuma wata tambayar ta musamman daban.
Assalamu alaikum malam, ina da tambaya.
Wa alaikum assalam. Menene tambayar ka?
Malam, tambaya ta ana ita ce, shin menene bambancin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar mutane?
Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya fifita shi da fifice-fifice wanda ba za su lissafu ba, ba za su ƙidanyi ba.
Allahu akbar.
Da farko, annabawan Allah gaba ɗayansu su 324,000.
Allahu akbar.
A cikinsu sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ware manzanni a ciki su 313. Sai ya ware guda 50 a ciki, su ne wanda Alƙur'ani ya furta su. Sai ya ware guda biyar a ciki, su ne waɗanda ake kira ulul azami minar rusul.
Allahu akbar.
Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam,
Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Isa. Wa'annan su ne suka fi kowane manzo daraja.
Ita manzanta da kankin kanta, manzo baya fin manzo, amma tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Taron wa'annan manzannin, Allah Ubangiji ya fifita shashinsu da wani ɓangare da wani abu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zaɓi manzon Allah, sai ya zama ƙwaya ɗaya tilo, wanda shi ne dukkanin halittar Allah take ƙarƙashinsa. Shi ne na farko a cikin biyar, shi ne na farko a cikin 50, shi ne na farko a cikin 313, shi ne na farko a cikin 120,000 da 20,000 da 4,000. Shi gashi kuma shi ne ya zo a ƙarshensu, ƙarshen zuwa, amma kuma shi ne awwalu a farko. Annabi Muhammadu shi ne mutum na farko wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai tasa ranar tashin alkiyama, duk halitta Allah tana ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mutum na farko wanda zai je ƙofar aljanna ya ƙwanƙwasa ƙofar, mai tsaron ƙofar aljanna ya ce waye? Ya ce Muhammadu ne. Mai tsaron ƙofa ya ce bika umirta Allah aftaha li ahadin qablaka, kai aka ce in buɗe, kar in buɗe kuma kowa ƙofar nan in ba kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine nan farkon wanda zai fara shiga cikin aljanna duk halittar Allah. Al'ummar da Allah Ubangiji ya halitta dukkaninta tare da annabawansu, annabawan nan gabaki ɗaya su ne za su riga al'ummar annabi shiga aljanna. Amma duk wata al'umma dakatawa za ta sai mun wuce tukun, saboda daraja annabi. Idan na ce zan faɗi fifikon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutane, wallahi ba mu da lokaci da za mu iya warware komai. Hasali ma dai in kana son ka faɗi tsantsar darajar annabi da fifikonsa, to al'ummarsa kawai ta ishe ka. Kunta khairan ummatin ukhrijat lin-nas, wannan kawai ta ishe ka. Don haka soyayya da za ka yi masa, ana ganewa? Soyayya da za ka yi masa, soyayyarsa ba irin ta kowa ba ce. Bari in ba da misali. Wata ran Sayyidina Umar, soyayyar annabi sai ta doke shi a cikin zuciyarsa. Sai ya kalli manzon Allah cikin ladabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, ya Rasulullahi, la anta ahabbu ilayya. Ya ce, Rasulullahi, kai na fi so akan dukiyata da dangina da komai nawa. Abin da ya rage min kawai, ya Rasulullahi, sai dai wannan ran nawa kawai shi ya rage. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, la yu'minu ahadukum, ba wanda zai imani a cikin ku hatta akuna ahabba ilayhi, sai dai ya fi sona akan dukiyarsa da ahalinsa da komai nasa, har ransa da take jikinsa sai ya fi santa da ni. Har ransa da take jikinsa sai ya fi sona da ita. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, yanzu ina ji a cikin zuciyata na fi son ka da raina da yake tsakanin kirjina. Sai maza Allah ya ce, al'ana ya Umar, to sai yanzu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan za ka yi masa soyayya, gabaki ɗayanka kake bayarwa, me kake takama da shi? Ranka. To sai ya zama fansa a tare da manzon Allah sallallahu
alaihi wasallam.
Wallahi yan uwa, ba mu da abin da za mu runguma a halin da muke ciki a yanzu, illa mu tsayawa sha'airar Islam, abin da musulunci ya nuna mana mu riko da shi. Mu rungumi soyayyar ma'aiki, mu rungumi istighfari, la ilaha illallah, karatun Qur'ani, la ilaha illallah, karatun Qur'ani. Da ka ji abu rigima kowace iri ta harɗe, to komo baya ka karanci wa'annan abubuwa, ka lazumci soyayyar annabi, wallahi shine mafita. Amma in za a yi sarki, idan za a yi waziri, In za a yi dakaci, wallahi idan miliyan 100 za a yi, ba za mu ga yadda muke so a rayuwarmu ba in ba wannan hanyar muka dawo ba. Yi salati goma gaisuwa ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Ni wallahi ƙawata ji nake kamar ma ba zan iya ebowa ruwan ba. Ƙawata. Ƙawata. Me ya faru? Tunanin me kike haka? Eh? Ban taɓa ganin ki kina irin wannan tunanin ba. Ki gaya mun.
Hannatu, an sace ni ne wallahi.
Ban gane ba. Ban gane an sace ki ba. Waye sai sace ki kaf faɗin garin nan? Gaya mun.
Hannatu, wanda muka haɗu da shi jiya, shi ya sace mun zuciya na. Ban taɓa jin haka a rayuwata ba.
Wallahi har kin sa gabana ya faɗi. Wannan wani irin abu ne? Eh, haba Tawakkaltu. Kina nufin Mu'allim kenan?
Awo, sunan shi kenan? Ya aka yi ban taɓa ganin shi a garin nan ba?
Ai ku ba za ki taɓa ganin shi ba. Dan malami ne shi, ya shahara wajen karatun addini, a kullum yana can yana makaranta yana koyarwa. Lalle Tawakkaltu, kada ki sake garin ganin hadiri ki je ki wanka da kashi. Au. Dariya ma na baki ko?
Abokina.
Ha, Mu'allim.
Ba ka buƙatar bita dangane da halin da na tsinci kaina. Yarinyar da muka haɗu da ita jiya, ta mun kamun da wando na yamin. Abokina, yarinyar nan kyakkyawa ce sosai. Idanunta tamkar farin wata a daren 15, tsayinta tamkar karan dawa, murmushinta tamkar furanni a tsakiyar damina, bakinta kamar tsaga shi aka yi. Amma abokina, ji nake kamar ba za a bani ita.
A'a, ikon Allah, Mu'allim, dama ka iya kalamai haka, amma dai ka rasa ta ido. To me zai hana a baka ita bayan baka gwada ka gani ba? Kar dai wannan kalaman naka ya zama a banza. Garin kallon ruwa, Mu'allim, kwaɗo ya maka ƙafa. To ka sani dai, a rashin tayi akan bar arha. Kuma a bari ya huce, in ji Malam Bahaushe, shi ke kawo rabon wani.
Kar ka damu abokina, ka san shi rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau zai sauko. Idan da rai da rabo, kuma idan da raina, insha Allahu za a ban yarinyar nan, domin idan aka ban yarinyar nan zan ji daɗi fiye da duk inda kake tsammani.
Mu'allim, duk gaggawan asara ta jira a samu, kuma daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi.
Hannatu, wata rana tarkona zai kama kurciya, kuma sannu-sannu baya hana zuwa, sai dai a jima ba a zo ba. A juri bara, ƙarshen dai albasa fara ce. Ina ji a cikin jikina, wata rana Mu'allim Zai bayyana mani sirrin zuciyarsa.
Tawakkaltu kenan, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi? To wallahi kada ki sake ki wuce makaɗi da rawa. Ni dai a zatona, Mu'allim ba aure ne a gabansa ba. Gaskiya karatunsa shine a gabansa.
Idan kika ji an ce gaƙi gudu, sa gudu ne bai so ba. Idan kuma kika ji an ce mutum ya ce ba zai yi aure ba, to bai samu wacce yake so ba ne.
Tawakkaltu, kina ban mamaki yadda kika faɗa soyayya haka.
Ka san na fi ƙarfin mutum, mutum ya mun naɗa mai duka Musa. Ba abin da zai faru, bayan gari ne, ba wanda zai ci wani abu, uffan mutum ya faɗa.
Kai Mu'allim, ni ma fa na fi ƙarfinka ta ko ina da ina da kake tunani. Kai jahili ne Mu'allim.
Rufe mun baki. Rufe mun baki. Me yasa kai baka da mutunci ne? Baka da yakana?
Kai, waye baka ƙwarin gwiwa ka zo ƙofar gidana ka tsaya? Har ka ce za ka yi zance da 'yata.
Wai kai wani irin mara zuciya ne? Abin da ka yi ƙoƙarin yi yanzu ya tabbatar min da cewa baka ma san abin da kake yi ba. Mutum, wai kai mutum ne ko kai dabba ne? Mutum kaman kare? Na gaya maka, na gaya maka ba na yin ka.